وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kamar yadda muka alƙawarta a cikamakin daura da muka gabatar a cikin littafin Rahabiya, a yau insha Allahu za mu ɗauki wasu masail da suke da alaƙa da ilimin rabon gado, sannan mu ga yadda ake raba kuɗin da kuma kasan da za a ba wa kowa daga cikin magada. Za mu fara daga masail masu sauƙin lissafi zuwa ga masu wa'inda suke lissafin su yana da nauyi. Yanzu misali, a matsala ta farko, a ce matat, muƙaddara mace ce ta rasu, muƙaddara mace ce mai rasuwan, matat ta rasu an, haka malamai suke cewa, ta rasu an zaujin, ta bar miji, wa abun, ta bar babanta. Ta rasu ta bar mijinta kuma ta bar mahaifinta. To, kamar yadda muka sani dama, tunda babu 'ya'ya, iya wa'annan su kaɗai ta bari, wanda idan babu 'ya'ya dama Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum. So da haka miji sai mu bashi nisf ɗinsa, shine 1 over 2, rabi. Abin da ya rage na rabon gadon, dama kamar yadda muka faɗa a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhiqul fara'id bi ahliha. To yanzu mun bawa ashabul fard, wanda yake da fard, tunda shi miji mun ce ba asibi ba ne ba. Saboda haka wanda yafi kowa kusanci da ita a wannan mas'alar shine mahaifi. Saboda haka mahaifinta sai a bashi baƙi, abin da ya rage na dukiyar. Yanzu wannan kun ga mun ba kowa kasan shi, mun ba kowa kasansa. Abin da ya rage na gaba sai hisab, lissafin yadda za a raba dukiyar. Don wannan ba raba dukiyar aka ba, mun faɗi percentage ko ratio na kowa abin da zai samu ne. Saboda aka sai mu zo mu ga, mu ɗauki hisabin, mu ɗauki hisab ɗin. Yanzu wannan dukiyar gaba ɗaya abin da za mu yi mata shine sai muna kallon nambobin nan na ƙasa, da su za mu na la'akari. Tunda an ce kaza cikin kaza, to wanda aka ce cikinsa ɗin to shi za mu ɗauka. Saboda haka dukiyar nan yanzu gaba ɗaya kawai za mu raba ta gida biyu ne. In miliyan 2 ne kuɗin, sai mu raba shi gida biyu, mu sa ta a ƙasa, ita namba biyu. Idan muka sa namba biyu a ƙasa, sai mu ce biyu sau nawa ta shiga cikin biyu. Ma'ana kamar ka ce 2 divided by 2 a lissafin 'yan lissafi, mathematics. Yawwa, sai mun nemi calculator ƙwarai da gaske, don nan gaba za mu zo wasu abubuwan da sai mun buga. Saboda haka idan ka raba biyu da biyu, abin da zai baka shine ɗaya, zai baka namba ɗaya. Idan ka raba biyu gida biyu, zai baka namba ɗaya. Ta shiga sau ɗaya. Biyun nan ta shiga, za ta shiga wannan biyun sau ɗaya. Sai ka rubuta ɗayanka. Yanzu mu ce miliyan 2 ne, a ce wannan biyun miliyan ce, 2 miliyan aka bari gada. Yanzu kenan idan ka ba wa miji ɗaya, menene albaki, abin da ya rage? Miliyan 1. Sai ka ba wa wannan. Idan ka tara 1 plus 1 ɗin nan zai baka 2. A lissafin ko 'yan naziri za su gane wannan ne. So da haka so muke wannan biyun ta zama ta yi daidai da wannan biyun. Ka raba dukiyar gida biyu, ka ba wa miji rabi. Me rabin miliyan 2? Miliyan 1. Abin da ya rage an ba wa mahaifi. Ina fata an gane. To wannan ita ce matsalar mu ta farko, wadda insha Allah za mu shiga matsala ta biyu.